To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan London. Dubban jama'a a Amurka sun kwashe dare na takwas a jere suna zanga-zanga, galibi ta lumana, bayan mutuwar George Floyd a hannun 'yan sanda. A Najeriya kuma ana ci gaba da sassauta matakan kulle na yaƙi da corona. Za mu je wasu kasuwannin da aka buɗa yau a Kano. Sakataren tsaron Amurka Mark Esper ya ce baya goyon bayan shawarar da shugaba Trump ya bayar ta a yi amfani da sojoji don kawo ƙarshen zanga-zanga adawa da nuna wariyar al'umma bayan mutuwar George Floyd a hannun 'yan sanda. In ji Mark Esper, ana amfani da sojoji ne kawai idan ba mahita. Dubun dubatin jama'a sun kwashe kwanaki suna zanga-zanga a faɗin Amurkar bayan 'yan sanda sun kashe George Floyd, wani baƙar fata. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
A Portland, Oregon, dubban masu zanga-zanga sun kwanta a ƙasa hannuwansu a baya. Tsawon kusan minti 9 da ɗan sanda farar fata ya sa gwiwarsa a wuyan George Floyd, ba Amurke baƙar fata ya danne sa yana roƙon a bar shi ya yi lumfashi har sai da ya kasa. Wata babbar tunatarwa ce ga Amurka da duniya abin da dukkan haka yake nufi. Tare da saka dokar hana yawon dare, 'yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye don tarwatsa sauran taron jama'ar. To amma da alamar tashin hankalin a ko'ina cikin ƙasar ya lafa. A Washington, alamomin suna da ƙarfi. Dakarun tsaron ƙasar da aka tura a kan matattakalar dandalin tunawa da Lincoln don tunkarar masu zanga-zangar lumanar. Zanga-zangar ta ƙare kafin dokar hana fitar dare ta ƙarfe 7 na yamma ta fara aiki. Bayan shigar dare ne aka harba waɗanda har a lokacin suke a kan titunan hayaƙi mai sa hawaye a kusa da fadar White House, inda ake zargin shugaba Trump da ƙara raba kan ƙasa a kulliyomin. Ɗaukacin jerin hare-haren da ake kai wa kafofin watsa labarai na ɗaya daga cikin sigogin makon da ya wuce. Ɗan sandan kwantar da tarzoma ya bankaɗi wani mai ɗaukar wa BBC hoto. Wani ɗan sandan kwantar da tarzomar ya kuma naushi wani mai ɗaukan hoto ɗan Australia. Wani ɗan sanda ya harbi wani mai ɗaukar labarai ɗan Jamus da wata bindigar sufurin. Wanne irin tasirin rashin jituwa ne da shugaba Trump ya jima yana da shi da 'yan jarida yake da shi a wannan lamarin? A halin yanzu ya fitar da saƙon Twitter. Abin takaici ne ganin nakasassun kafafen watsa labarai na ƙarya suna rage girman ta'asa da zambar masu tsatsauran ra'ayin sauyi da masu wasoso da 'yan daba suna lalata biranenmu kamar dai suna aiki tare ne. A Minneapolis a ranar Juma'ar da ta wuce an harbi wannan 'yar jaridar a ido da harsashin roba.
Wani ɓangare ne kuma na yanayin siyasar mu yayin da shugabanmu yake ta faɗa cewa 'yan jarida su ne matsala. Mutane da yawa sun yi amanna da haka, sannan wasu da yawa kuma sun yarda da hukumar da muke da ita.
Iyalan George Floyd sun ƙudiri mayar da hankali kan samun adalci. Mahaifiyar ɗiyarsu mai shekara 6 ta ce uba ne nagari kuma yana kula da su.
Ba zai taɓa ganin girmanta ta kammala digiri ba, ba zai ga aurenta ba.
A kusa da inda aka kashe shi, an kafa sabon hoton George Floyd a wajen jimamin. Mutuwarsa a halin yanzu wata alama ce ta rarrabuwar launin fata da siyasar shekaru aru-aru, wadda da alama har yanzu ba a yi komai ga sasanta ta ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zanga-zanga Amurkar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Aƙalla mutum ɗaya ya hallaka yayin da wata mahaukaciyar guguwa mai tahe da ruwa ta kaɗa a gaɓar yammacin Indiya. Amma birnin Mumbai ya sha da ƙyar. Guguwar mai suna Nisarga ta tumɓuke itatuwa ta kware rihin gidaje na kwano yayin da ta isa wani gari na gaɓar teku mai nisan kimanin kilomita 100 a kudancin Mumbai ɗin. Kotu a Faransa ta ba da umarnin a miƙa Felicien Kabuga, wanda ake zargi da ɗaukar nauyin kisan ƙari dangin Rwanda, ga kotun duniya. A watan jiya ne aka kama Mr. Kabugan a birnin Paris bayan ya kwashe shekara 25 yana ɓuya. A 1994, a cikin kwana 100 kacal, an hallaka 'yan ƙabilar Tutsi da Hutawa masu sassaucin ra'ayi wajejen 800,000. Masu zanga-zanga a Sudan na neman haƙoƙin mutane da yawan da aka hallaka a wajen hedkwatar rundunar sojan ƙasar shekara guda kenan.
Masu zanga-zanga ɗauke da hotunan mamatan sun ƙona tayoyi a Khartoum, babban birnin ƙasar. Firaminista Abdullah Hamdok ya yi alkawarin za a bi masa haƙƙinsu. Fiye da mutane 100 ne sojoji suka hallaka ran 3 ga watan Yunin bara yayin da suke tarwatsa masu zanga-zanga. A faɗin duniya ana ci gaba da sassauta matakan kulle na yaƙi da coronavirus wadda har yanzu ba a gano maganinta ba ko rigakafinta. To a Najeriya, Kano na daga cikin jihohin da cutar ta yi wa illa. Amma a yau an buɗe kasuwanni a can bayan gwamnatin jihar ta cimma matsaya da wakilan 'yan kasuwa kan batun samar da matakan daƙile bazuwar koronar. Kasuwannin za su ci ne a ranakun Laraba, Juma'a da kuma Lahadi. To abokin aikinmu Khalifa Shehu Dokaji ya zagaya wasu kasuwannin da ke Kanan don ganin ko an ɗauki matakan kariyar kamar yadda aka yi alkawari.
Kamar yadda kuke gani, wannan kasuwar Abubakar Rimi ce wacce aka fi sani da Sabon Gari, inda gashi nan ko ina hada-hada ake yi, 'yan kasuwa suna ci gaba da shiga. Amma sai dai a wani ɓangaren akan ga wasu ɗauke da matakan kariya, musamman saka wannan takunkumi. Kuma akwai mabambantan ƙofofi a cikin wannan kasuwa, wacce kuma wasu suna amfani da wato abin nan da ake wanke hannu na sanitizer, wasu kuma ana amfani da ruwa da sabulu, inda kuma wasu ba a yi, wanda kuma waɗanda suka fi kokawa da rashin wadda samar da waɗannan abubuwa su ne suka fi yawa.
Eto yanayin kasuwa a yau yadda muka zata kuma sai muka ga ba abin mai zama haka ba. Kamar abin da muka so a yi, a ajiye kowane ƙofa, a ajiye bokiti da abun wanke hannu da sanitizer, in za ka shigo ka shafa ka wanke hannunka. Kuma ya kamata a ce kowane mutum mun gan shi ya sawo wannan takunkumi na baki domin kare lafiya. To amma a yanzu kai ma shaida ne, kasan a kasuwar nan kashi 95% ba su da wannan takunkumi. Haka suke shigowa kuma haka suke fita, da bako da ɗan kasuwar da kowa haka yake da bakinsa a buɗe. Muna iya bakin ƙoƙarin mu ganin cewa mutum ya ajiye ko ƙaramin nan mai arumfa, idan mutum ya shigo ya sa a hannunsa ya shafa kafin a ci gaba da yin wata mu'amala da shi. Sannan kuma mu kanmu ofishin sarkin kasuwa yanzu haka ina da mashin na feshi da maganin duk suna nan ajiye. Mun so mu samu wani taimako na daga ɓangaren gwamnati mu kama aiki kafin ma a ce an buɗe ta.
To alhamdulillah, na gamsu da dukkanin matakan tsaron da suka ɗauka. Na shigo an bani ruwa na wanke hannuna, kuma an sa min wannan duk na goggoge hannuna. Alhamdulillah, kuma kowa in ya shigo abin da na gani haka nake gani ake sa masa ya shigo, kuma kowa kan cewa ya gamsu.
To me ka zo siya a kasuwa?
Eh, na zo siyan kayan kicin ne.
A ci shin ba baka abin takunkumin rufe baki da hanci ba ko kuwa?
Eh, na shigo ko ya ƙare ne ko ya ne ba su bani ba.
Eh, mun shigo siyan takalma. Gaskiya akwai cunkoso da yawa, duk lungun da ka bi zaka ga mutane sun yi yawa da jama'a sosai da sosai a cikin kasuwa. Ba sa ɗaukan kowane irin mataki, kawai kowa yana shigowa randomly yanda mutum yake so haka suke shigowa.
To a matakunkumin fuska fa?
Shi ma babu gaskiya. Amma akwai mutanen da suke wasu suna da shi, wasu kuma ba su da shi, amma batun rabawa da aka ce ana yi, gaskiya ba a rabawa.
Gaskiya ni ban gamsu ba wallahi, domin tun da na shigo daga gate lokacin da na yi fakin da abin hawa na, ban ga abin wanke hannu kamar yadda aka faɗa a kafar yaɗa labarai, aka ce gwamnati ta raba cewa duk wanda zai shigo kasuwa tsakanin Sabon Gari, Kwari da sauransu, kasuwan na Kano, za a ringa wanke hannu sannan a shigo kasuwa. Ban gani ba. Yawwa, ban gani ba gaskiya.
To shin da za ka shigo baka wanke hannu ba?
A ni ban wanke ba.
To abun sa a fuska fa?
Ban da shi.
Ba kuma baka kuma ka samu a waje ba?
Ni ban samu wallahi. Ban gama inda ake sawa ban tana sa kuma dama gaskiya kuma ni ban da shi gaskiya.
Wasu Kanawa kenan. To a ɓangaren wasannin Premier League ya ba club ɗinsa izinin buga wasannin sada zumunci kama a koma kakar wasanni ran 17 ga wannan watan. To amma akwai sharuɗa sosai, dole dukkan 'yan wasan ya kasance ba sa fama da corona bayan gwaji, sannan su je hilin wasan cikin motocin kansu, kuma manajoji ne za su kula da wasannin ba alƙalan hukuma ba. Can kuma a Spain za a koma gasar La Liga ran 11 ga watan nan lokacin da Real Betis za ta kara da Sevilla. To amma watakila za a yi ba da 'yan kallo ba. Rahotanni sun ce club club ɗin na shirin karawa ne a bayan fage har ya zuwa shekara mai zuwa a wani ɓangare na ci gaba da kiyaye matakan kariya daga annobar corona. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ne Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.